بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Alhamis 15 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444. Kuma muna shida na biyar. Muna 6 ga watan April ya 2023. Jiya mun tsaya kan aya ta 74 a cikin Suratul Nisa'i. Ma'ana za mu tashi yau akan aya ta 75. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا، الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa waɗanda suka fifita rayuwar lahira akan ta duniya su yaƙi maƙiya addinin Allah, kuma duk wanda ya je yaƙi a kashe shi ko ya samu nasara, Allah ce zai ba shi lada mai girman gaske. To sai Allah ke zaburar da mumine a wannan ayar cewa malakum, me ya same ku ne? La tuqatiluna fi sabilillah, da ba za ku yi yaƙi domin ɗauka addinin Allah ba. Wal mustad'afina min ar-rijali, alhali akwai masu rauni cikin maza, wan nisa'i da mata, wal wildan da yara ƙanana suna ci an datse su. Alladhina yaquluna, wanda har suna addu'a suna cewa rabbana, ya Allah ba da cin mu, akhrijna, ka fitar da mu, min hadhihi alqaryati zalimi ahliha, daga wannan ƙarya wadda mutanen ta suka zalunci kawunansu. Waj'al lana min ladunka waliya, ka sanya mana majibinci daga wajenka. Waj'al lana min ladunka nasira, ka sanya mana mai taimako daga wajenka. Ma'ana kamar mahaifinka ya ce ka yi kaza, sai ce, ah, wane wai mai same ka ne? Tambaka me ya same ka, an sake nema? Me yake sanar da kai? Ka yi abin da ya saka. Shi ne Allah ce wa malakum, me ya same ku ne? La tuqatiluna fi sabilillah, da ba za ku yi yaƙi ba ɗauka addinin Allah. In na amfanin rayuwar in ba addinin Allah yake ba. An gane karatu? Kila wani ya ce, ah, to.
To me zai sa ce sai an yaƙi abu kowa ya abin da gada mana? To sai a ce maka kai ka taɓa jin wata gwamnati a duniya ma ta ce kowa ya abin da gada ma? Ba doka? Zai yiwu? Yanzu 'yan sandan da kake gani yau a cewa Huntuwa za a yi kwana 2 ba ɗan sanda ko ɗaya, kana jin garin zai zaune ne? Wani abin da ke a hana shi shiga gidanka tsoron 'yan sanda ne. Da zarar ba su sai shiga ba ta danci da su. So duk inda babu doka to zama ne za a yi ranar dabbanci. To shi sa Allah tun da shi ke da duniyar, shi ke da bayin, shi ke da halittar, ya ce to a yi addininsa. In kuma an ƙi yi, kuma ba za a bari a yi ba, to a yaƙi wanda suka hana yi ɗin. Amma da mutum zai ƙi yin musulunci amma ya yadda musulunci ya gudana, ba ruwan kowa da shi. In ya shiga wuta shi jiyo. An gane karatu? Allah ce me zai hana ku yaƙi da ɗaukar addinin Allah? Ba ma wannan ba, wal mustadafina, ga masu rauni ce wanda aka raunanar da su, minar rijali, cikin mazaje, wal nisa'i da mata, wal wildan da yara ƙanana, suna can Makka an datse su. Su ba kafirai ba ne ba, sun imani, amma da ƙarfin tsiya an hana su su fito su ta Madina, kuma ana ta'azantar da su. Abdullahi da Abbas ya ce da ni da mahaifiyata muna cikin wannan aya din. Mun musulunta an hana mu fitowa. Allazina yaquluna, wanda wahala ta kai ga cewa suna addu'a, suna cewa rabbana ya Allah akhrijna, ka fitar da mu, min hadhihi alqaryati, daga wannan alƙarya din. Wace alƙarya ce? Makka. Zalimi ahluha, alƙaryar da mutanenta suka zalunci kawunansu. Ta yaya? Ta shirka. Inna shirka la zulmun azim. Sun zalunci kawunansu ta hanyar shirka. Waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya mana mai jibintar lamarinmu da gare ka. Waj'al lana min ladunka nasira, ka sanya mana mataimaka mai taimako da gare ka. Allah kuma sai ka bi addu'arsu. Ya sa manzon Allah ya jibinci lamarinsu. Aka je aka ci garin Makka shekara 8 bayan hijira, aka rusa shirka. Ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa ainihin gwamnati musulunci a garin Makka. Ya samu wani yaro ɗanye, Uta bin Usaid, ɗan shekara 18. Manzon Allah ya naɗa shi da gwamnan Makka. Ɗan shekara na 18. Shi ne gwamnan Makka, shi ne wakilin manzon Allah Makka. Dan manzon Allah ya nuna mana cewa addinin yana tafiya tare da matasa. An gane karatun? Manzon Allah ka jawo matasa kusa da shi, domin su ne ainihin mahangar al'umma. Tsafi na sai kusan karewa. Yanzu Malam Abdullahi nan ba da wani ikon Allah ba, zai shekara 60 nan gaba ne? Sai dai ikon Allah. To amma na ga shin gudan ba mamaki sama zai 60 ma ko saboda haka. Tun da ai yanzu ya zo. An fahimci wannan? Shi sa ake jawo matasa kusa. Manzo Allah dinga yi da matasa. Hatta rundunar da ya naɗa ta ƙarshe lokacin zai bar duniya, ai Usama bin Zaid ya sa shugaban rundunar da kwamanda din. Shi yasa aka naɗa kwamanda. Lokacin bai wuce ɗan shekara 20 ba. Aka naɗa sai na Abubakar Khalifa. Wannan rundunar tana shirin tafiya, manzo Allah ya bar duniya. Da suna Abubakar mutum khalifa ya raka rundunar har wajen garin Madina. Kwamandan Usama dan Zaid yana haye kan doki, khalifa na tafiya ƙasa. Abin ya mai bambara kwai, dan su ba kamar muri ba, akwai tarbiyya, akwai ladabi. Ya mai bambara kwai, ya ce suna baka tafiya ƙasa, ni na kan doki. Ya ce zai sauka. Sannan bakar ce manzo Allah ne dora ka. To ya za a ce ni Usama akan doki, sarkin mumine a ƙasa? Ya ce aka yanzu wakilin manzan Allah ne, sama kake da ni. An fahimci wannan karatu? Allah ya samu dace. Ya nuna mana kenan ashe idan ana cikin wahala me ake yi? Addu'a ce ake yi.
Don sun duka addu'a cewa ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙarya. Su suna addu'a Makka, manzo Allah a Madina shi yana musu addu'a shi kuma. Yana Allahumma anji Walid bin Walid wa Salmata bin Hisham wa Iyash bin Abi Rabi'a wal mustadafin min muslimin. Ya Allah ka ceci Walid dan Walid da Salma dan Hisham da Iyash dan Abi Rabi'a da duk sauran masu rauni cikin mu'mine da aka datsa Makka, Allah ka cece su. Shi ne Allah ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Masu imani suna yaƙi ne domin ɗauka addinin Allah. Wallazi da kafaru, su makafirai, yuqatiluna fi sabili tagut, suna yaƙi ne domin ɗauka tafarkin shaiɗan. Allah ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi masoya shaiɗan. Inna kaida shaitan kana da'ifa, lalle makircin shaiɗan mai rauni ne. Ma'ana nan Allah na wannan rundunoni ne guda biyu. Yace allazina amanu, masu imani, yuqatiluna, kullum suna yaƙi ne fi sabilillah, don neman yardan Allah. An gane? Tun lokacin manzon Allah har duniya ta tashi, masu imani za su dinga yi ne dan Allah, ba don neman suna ba, ba don neman iyawa ba. To sun wallazina kafaru, sun makafarai, yuqatiluna fi sabili tagut, suna yaƙi ne akan tafarkin shaidan. A nan wurin tagut shaidan ake nufi. Sai Allah shi faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi waliyan shaidan. Su waye waliyan shaidan? Su ne kafirai. Su waye waliyan shaidan? Duk wanda ke faɗa da addinin Allah waliyin shaidan ne. Allah na da waliyai, shaidan shi ma yana da menene? Yana da waliyansa. Ka yi ƙoƙari ka zama cikin waliyan Allah. Su ne masu yi dan Allah, masu tallafin addinin Allah, duk abin da Allah ya mallaka musu. Waliyan shaidan kuma su ne masu faɗa da addinin Allah. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce inna qaida shaitan kana da'ifa, lalle makirci na shaidan mai rauni ne. Ma'ana kada ku ji tsoron su don suna da yawa ko suna da makamai, aikin banza ne. Kana ina sojojin mujahidai a Afghanistan wanda ko takalman kirki ba su da shi, amma suka kori tarayyar Rasha a lokacin da a lokacin Amerika ma na tsoron Rasha a lokacin. An gane karatu? Yadda Rasha take da Afghanistan kamar Najeriya ne da Nijar. Rasha watan Disamba 1979 ta kwaso sojoji 150,000 ta mamaye Afghanistan. Dole sai ya kwaminisanci, gwamnatin ba Allah, soja 150,000 ta mamaye Afghanistan. Nan da nan malaman ƙasa aka yi taro, aka tattauna abin da ke ciki, me mataki aka yi tifaki, ya ba mataki kawai sai jihadi. Duk inda arna suka mamaye ƙasar musulmi, jihadi ya waje kan kowa, da namiji da mace da yaro da babba. Nan da na aka wa Sheikh Abdulaziz bin Baz a Saudiya, ga abin da malamai suka yi tifaki, malam ƙa'idojin sun cika, ya ce sun cika.
Allahu akbar.
Manya-manya malaman ƙasar da manyan 'yan boko suka taru malam, aka tunkari Rasha wadda Amurka ma lokacin ba ta iya tunkari ta don ƙarfinta. Amma da aka samu jajirtattun shugabanni irin su Professor Burhanuddin Rabbani, su Gulbuddin Hekmatyar, su Injiniya Sayyaf da sauransu da aka nan, suka jagoranci mujahidai tun suna faɗa da 'yan makamansu, aka kai ga ana ɓaci na Rasha ɗin, ana yaƙa Rashin da ita. A cikin shekara 10 kacal Rasha ta gudu ta ba Afghanistan, ko sallama babu. Mujahidai kuma suka ci nasara, kuma aka kafa dole musulunci. Ashe kenan kafiri da rundunar kafirai dodorido ne, dodon bango, barazana ne. Idan suka haɗu da masu imani ba su iyawa. Ƙur'ani ya ce wa in yuqatilukum Yuwallukum albar, da za su haɗu da ku a filin yaƙi guda za su yi. Ya za ka haɗa mai tsoron mutuwa da wanda ke neman mutuwar? Shi mujahidi fa shi so yake mutumin ya wuce aljanna, shi kuma an rai ba tsoron mutuwa yake. Shi na Allah ce inna kai da shaitan kana da'ifa, ta da shaitan mai rauni ne. Kai ka duba wanda yau a duniya yadda kafirai suke haɗa kuɗi da makirci da a yaƙi addinin musulunci. Da a ce Allah zai sa musulmi su dinga 1 bisa 10 abin da kafirai suke yi, su dinga tallafar addinin nasu 1 bisa 10 ma, wallahi da ba ƙara jin labarin kafirci a duniya. Su musulmi a kwance suke, bacci suke, amma da ke addinin na Allah ne, Allah na taimakon addininsa ko da su musulmi su taimaki addinin ba. Allah sa cika da kyau da imani. Sai Allah ce mai
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce alam tara, shi magani ba, ila alladhina qila lahum, ba ga waɗanda aka ce masu kufu aydiyakum, ku kame hannayenku, wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku bar zakka. Falamma kutiba alaihim alqitalu, amma da aka faranta musu yaƙi, idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa, sai ga wasu jama'a cikin su suna tsoron mutane ka khashyatillah, kamar tsoron Allah, aw ashadda khashya, ko ma fiye da suke tsoron Allah din. Wa qalu, suna cewa rabbana, ya Allah, lima katabta alaina alqitala, dan me ka farlanta yaƙi akan mu, laula akhartana ila ajalin qaribin, da ma an jinkirta mana zuwa lokaci ɗan kaɗan. Kurka ce musu mata'ud dunya qalilun, ai jin daɗin duniya ai kaɗan ce, wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce mafi alkhairi ga duk wanda ke tsoron Allah, wala tuzlamuna fatila, ko za zalunce ku ba ko da daidai igiyar da ke cikin ƙwallon dabino ne. Dalilin sauka wannan ayar, lokacin da ake zaman Makka ana ta'azabtar da sahabbai, wa'ansu a kashe, wa'ansu a talauta, wa'ansu a gurguntar, wa'ansu a makantar da su. Da zafi yayi yawa sai suka samu manzara, ya Rasulullah, wai me zai hana a ba mu dama mu yaƙi mutanen nan ne a goza, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rai ma ya rai, wahalar ta isa. Sai manzo Allah ce Inni umirtu bil af fala tuqatilu qawm.
Allah.
Ni umarnin da Allah ya mani shine fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amrihi.
Amrihi.
Mu kawai da kai, mu yi haƙuri. Allah bai riga ya bani damar da yaƙe su ba tukun. Aka zo na aka nan har aka shekara 13 aka jira zuwa Madina. To da aka zo Madina sai Allah ya saukar da wajibcin yin yaƙi. To waɗanda suke ta cewa ai yaƙi a yaƙi a Makka kuma yanzu sun ji daɗin gari. Ya kai gaskiya fa yaƙi din mari da an bari sai nan gaba tukun, ba yanzu ba. An gane karatun? Dama manzo Allah ya faɗi ya ce la tatamannu liqal adu, kada ku ce Allah ya kawo ran da za a haɗu da abokan gaba, kada ku yi fatan Allah ya kawo yaƙi.
Gaskiya.
Haramun ne ka ce Allah ya kawo yaƙi, laifi ne wannan musulunci. Manzo Allah ce fa idza laqitumuhum fasbiru, amma idan yaƙin ta kama Allah ya kawo ba kuka nema ba, to ku yi haƙuri. To yanzu an farlanta yaƙin sai suna jin tsoron zuwa yaƙin din. Sai Allah ce alam tara shi magari ba ila alladhina qila lahum, ga aka ce musu a Makka kufu aydiyakum, ku kame hannayenku kada ku yaƙi, wa aqimus salata, dinga tsaye da sallah, wa atu zakata, a dinga ba da zakka. Ba zakka da muka sani wannan ba, zakka da muka sani a yau an farlanta ta ne a Madina. Wannan zakka ta Makka shine a dinga taimaka bayan Allah, ba zakka ce ta ke da nisabi ba, sai kuɗinka ya kai kaza ka ba da kaza, ba ta ke magana ba.
To.
An gane karatun?
Na'am.
Allah ce falamma kutiba alaihim alqitalu, sai gashi da aka zo Madina aka farlanta musu yaƙi, idza fariqun minhum, sai ga wasu jama'a cikin su yakshawna nasa, suna tsoron mutane, suna tsoron su jojin yaƙin, suna tsoron mutane ka khashyatillah, kamar da ka sana tsoron Allah, aw ashadda khashya, ko ma fiye da ke tsoron Allah din. Ku gane karatun nan, bai halatta ka ji tsoron wani ba Allah ba. Jin tsoron wanda ba Allah ba shirka ne. An fahimci wannan? A to kenan in na ga zaki in tsaya kada in gudu, ba wannan ake ba magana ba, ba wannan ake ba magana ba. Akwai tsoro ta halitta ta ɗabi'a ɗan adam, ya ga zaki ya ji tsoro, ya ga maciji ya ji tsoro, wannan halitta ce. A Annabi Musa da ya jefa da sandarsa kuma macija me yi? Ai ya ji tsoro ne, kuma annabin Allah ne. Ka ji tsoron mutum cewa zai iya talauta ka, an gane? Ko zai iya ma sama ciwo, ko zai iya kashe ka. An fashe wannan? Wannan shi ke shirka. Bai halatta. Ba mai iya talauta ka sai Allah, ba mai iya zata ka sai Allah. In ka mutu kwanakin ka ne su kare. Ko mutum ya ya kashe ka, in lokacin ka bai ba za ka mutu ba. Shi yasa Allah ce fala takhshawhum wakhshawni. Wani ya ce fala takhshaw nasa wakhshawni. Kada ku ji tsoron mutane, ku ji tsoron ni Allah da na ce su. Shine wa qalu rabbana, suna cewa ya Allah malicin mu, lima katabta alaina alkitab, me yasa ma ka wajabta mana yin yaƙi? Kajon suke cewa da aje yaƙi, amma yanzu sun ga yaƙin suna cewa me yasa ka wajabta musu yin yaƙin? Laula akhartana ila ajalin qarib, Allah da ma ka jikita ba da sai nan gaba kaɗan. Allah ce kulka ce musu mata'ud duniya qalilun, in dai dan daɗin duniya ne, daɗin duniya takaitacce ne, mai wucewa ne. Ko dai daɗin ya wuce bakka ko ka wuce ka bashi cikin bidiyo da sani ɗaya. A ce ka fi kowa da ke garin na kuɗi, don Allah ya ga dama kan ka mutu sai ka ci kuɗin. Ana yi ko ba yi? Ko ma kana cikin jin daɗin kai sai Allah ya ɗauke ka. Kaga shi daɗin duniya ƙalilun ki ne kenan, ɗan kaɗan ne. Sai Allah ce wal akhiratu khairun liman ittaqa. Samun lahira, samun yadda Allah lahira shine mafi alkhairi wanda ke da tsoron Allah. So kowa ya nemi lahira dan ya samu yaddan Allah. Wala tuzlamuna fitila, kuma Allah subhanahu wataala bai zalunta ku ko da daidai tsagin dabino ne. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce aina ma takunu, in kuna jin tsoron mutuwa ne yasa ba son ku je yaƙi, to duk inda kuke yudrakumul mautu, mutuwa za ta zo ta same ku.
An gane karatun ko? Da kai ke zuwa ka samu mutuwa ba za ka ji ba. Kowa ya shi. Amma da ke ita mutuwa ce za ta zo ta same ka. Ka shirya baka shirya ba, kana sane baka sani ba, to sai ta ɗauke ka. To idan haka ne, me na jin tsoron mutuwa to? To shi karatun nan? Tun da mutuwa sai ta zo. Ko mutum bai mutuwa sai ran da Allah ce zai mutu. To me na jin tsoron mutuwa? Qul innal mauta allazi tafiruna minhu.
Fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila
Saka ya ila ahli ghaibi shahadati fa nabiyukum.
ma kuntum ta'malun.
Ka ce mutuwa da kuke gujewa za ta zo ta riske ku. Wani yana tafiya sai ya faɗi ya mutu kenan. Wani yana zaune suna hira da iyalinsa, hira na jin daɗi, sai ya faɗi. Ce alhaji alhaji, sai da haɗu a lahira, ya mutu kenan. Wani za a ban kwana da shi da dare, sai Allah kai mu, sai Allah kai mu, sai da ɗauki gawa da safe. To ita mutuwa zuwa take da suke ka. To shine Allah ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin manyan gidaje ne wanda aka sa tsaro, an fahimci na karatu, in mutuwar ta zo za ta shiga ta ɗauko ka. Da yawa ga an yaɗarin mota sai a ce mutum ɗaya kai mutu, haka ne, amma an ji rauni da yawa. Kusa wani ke faruwa? Shi wannan wanda ya mutum shi ne lokacin shi ya yi, kuma za a ƙara mai lokaci don ku ɗauke shi motar, a'a, shi sai an ɗauke shi. To ɗauka shi dai ja muku kuma.
To, na.
Ɗauka shi dai ja muku, sai an ɗauke shi dole lokacin. To kuma an ya kaddara cewa ba za a ɗauke shi haka nan salin halin ba, sai kun ba da naku gudunmawa wajen ɗaukar shi.
Na.
An gane karatun? To sai mota ta ci karo da ice, wani sai ya karya a hannu, wani ya karya a cinya, wani kai goshin shi ya fashe, shi wannan zai mutu. Shi aka zo ɗauka ba ku ba. Ku naku kun ba da naku gudunmawar ne don ku dinga tunawa da shi.
Na. Allahu akbar. Shahidna.
An fashe na karatu? Allah sa cika da kyau da imani.
Amin.
Inda za ka gane cewa ita mutuwa ba ka yi mata dabara. A Hafiz bin Kasir a cikin tafsirinsa da Ibn Jarir Tabari, shi ma nashi tafsirin, sun kawo asari daga Adin Mujahid almajir Abdullahi da Abbasin. Ya ce cikin magabata wata mata za ta haihu. Za ta yi me? Tana naƙuda za ta haihu. Akwai ɗan ƙwadago da ke mata aikin gida, sai ta ce je samo mata wuta, rushi na wuta. Dan ai mai haihuwa bayan haihuwa ai tana buƙatar me? Ɗimi. Ɗan ƙwadagon na fita ƙofar gida sai tana da wani tsaye ƙofar gida. Ta ce na zaka? Ce uwar gida ta ce, mai gida ta ce ta aike ni zai samu ta rushi za ta haihu. Sai ce ai ta riga ma ta haihu. Na ƙofar gidan ke gyara cin gidan. To ai da ka baro ta ba ta ga ta haihu.
Na.
Wata haifi mace. Wacce nan ta haifa za ta girma ta yi zina da mutum ɗaya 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 har guda 100. Mutum za ta yi zina da su? Za ta girma ta yi zina da mutum 100. Kuma ɗan ƙwadagon gidansu shi zai aure ta bayan nan. Waye ɗan ƙwadagon? Shi na ke magana da nan. Shi zai aure ta bayan nan. In ya aure ta kuma gizo-gizo shi ne zai zama ta ajalinta. Sai ce to haka kai haka kai. Sai kuma cikin gida ya tabbatar da gaskiya. Sai ku ya tarar da uwar gidan ta haifi ɗaya mace da gaske. To yanzu ba haihuwa shi ne abin mamaki ba. Ba za ta yi zina da mutum 100 shi ne abin mamaki ba. A abin mamaki shi a gare shi a ce shi zai zo aure ta bayan ta zina da mutum 100. Saboda sai ya zo ƙofar gida ya leƙa ya leƙa gaba kowa, sai kuma ciki, sai ya samu wuƙa sai ya farke cikin jaririya. Ya farke cikin jaririya. Ya bai kenan? Ha bai kashe da wuƙa. Shi ya nashi tunanin Tun da ya kashe ta, ai magana ce zai aure ta, bata taso ba. Sai gudu, sai ba ƙasar. Mahaifiyar yarinyar jaririyar aka yi ihu, aka kira mutane, aka samu ƙwararren likita ta a lokacin, sai ɗinke yan cikin da zare da allura.
Ka.
A yanzu da me ake ɗinki?
Haka yake malam. Zare da Allah.
Har gobe asibiti shi ake ɗinki yayi.
Haka yake. Na'am.
Sai ɗinke cikin jaririyar yarinyar ko sai ta rayu, ta rayu, ta girma. Shi wannan ƙwaro ya gudu ya ba ƙasar, ya je can kan teku yana ta neman kuɗi. Yarinyar ta girma, sai zama kuma duk garin ba mai kyauta, ba kyakkyawa kamar ta. Shi wanda ya je can ya daɗe, sai Allah ya taimake shi ya samu kuɗin gaske, ya zama multibillionaire, ba millionaire ba, ba billionaire ba, multi. Kuma dictionary ka gani me ce multibillionaire. Da ya samu kuɗi zai ce to ai sai a koma gida. Ba shekaru masu yawan gaske sai dawo gida. To tun da yanzu ya dawo duk gari ba mai kuɗin shi, sai ce to abin da yake so yanzu, kai dai ka san namiji a ce ba mai kuɗin shi a gari, me farko abin da zai nema?
Sun yi ta.
Wanda wata fi kowa kyau. Sai kira ta tsohuwa. Ta tsohuwa ta ce na'am, wace yarinya ce garin ta fi kowa kyau? Ta ce akwai ta, sarakuna ma na nan ana ta kasayya. Ce manta da wannan kuɗi ya suke magana, je ki same ta, ko miliyan nawa take so zan biya ta, za a aure ni. Kafa kumanta yayin da ce ba wanda ya farke mai ciki.
Ya farke mace. Mm.
Aka ja samu yarinya. To ka san mata da kuɗi, ko kai ne limamin gari kake neman ta, da wani ya yi wasa da naira tun ba ikon Allah ba sai labari canza.
Gaskiya. Na'am.
Ko ba ta so canza ba, in wanta za canza ta.
Mm.
A ce ke saboda Allah arziki na neman ki, ki ta neman mutane tsaya,
San duniya kenan.
arziki na neman ki, ki shaida mu mu shaida.
Suna sha baƙin ciki ce.
Eh, shikenan yarinya ta yadda tun da ta ji ga kuɗi ƙasa, ta auri mutumin. Ka san ka jana cewa baka da kai ba kyakkyawa ba ne ba, to baka da kuɗi ne ko ƙarya ne?
Haka.
Haba wala, inda mace ce in ka bi kowa muni garin nan, kana da kuɗi, sai ta ce ai ita gaba ɗaya ma tun da take nan kyakkyawa ba taɓa ganin ka ba.
Gaskiya ne ma. An gama.
Sai ta ce Allah mun tuba, mun ma an ce Annabi Yusuf ma dai kyakkyawa ne, ai ba kamar wannan. Shikenan ta yadda ya aure ta. Shi bai sai ta yi aura ba. Ya abin da kai shekara da shekaru ɗaya ta riga ta mutu. Sai da ta zo gida irin daren farko ɗin nan, sai ta fara tambayar shi. Kasan shi namiji wani lokaci wata sakare ne.
Mm.
Eh, karɓar yarinya sai ta dinga juya shi, sai ba ni labarin ka bawan Allah. Shi a wannan ba laifi ai. Sai doko labari cire cire, an yi kaza, an yi kaza, nan ma wata yarinya na farki mata ciki, ta daɗe lahira ba na gudu sanadiyar bari ya gari ke kaza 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 kaza. Sai ta je ta samu kuɗi na dawo, ta ce to ni ce wannan yarinyar. Eh, ce ni ce.
Ta.
To kana shakka? Ta ce a'a ina shakka. Sai ta kware zanenta tana daidai inda aka ɗinki.
Mm.
Ashe na so ba kai na tsaya kuwa. Yanzu da kin mutu ai da na shiga bala'i. Ashe rabona ne. A tun dai haka ne, ai ko ƙuda ba zan bari taɓa ki ba. Shikenan sai ta ce me yasa? Ya ce ai an bani labari guda biyu kanki tun da aka haife ki. An ce za ki yi zina da mutum 100, kin yi? Ta ce eh, zinace zinace kam an yi, amma ban san lissafin ba gaskiya, amma da yawa. Ce to ɗaya kenan. Na biyu, an ce gizo gizo zai zama to sanadiyar ajalinki. Ce gizo gizo? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ba ki kwantar da hankalinki. Suna ki zo nan gidan ko mutum bai sai kashe balle gizo gizo. Shikenan ya mata abin nan Gida kariya da waye, kamar yadda ka san keji, sun keji aka sata, sai da kawo mata ta wanke 10 ta tsoma 5, sai yana buƙatar ta zo ya biya buƙatar shi. Ranar suna kwance da ita akan gado, sai ga gizo-gizo asirin. Kana jin labarin kamar ta zan ko? Je ka duba cikin da kaza gari ba ta zan ya wuce ba. Sai ga gizo-gizo a sama. Alhaji na ɗaga ido da kuɗin gari, sai ga gizo-gizo ce a shegen ya zo. Sai ta ce a yau don wannan shashi zai kashe ni? Ya ce eh. Ya ce hauka dala ban da shi, bari in kashe shi kafin shi ya kashe ni. Saraka sai ce to ya za a yi? Sai ta ce kaɓo min shi, a kaɓo shi ƙasa. Sai ta taka shi da ƙawarta, ta take shi, ta take shi ƙasa. To kusan gizo-gizo guba ke gare shi, wannan takewa da zai guban ya shiga ƙawarta. Ba daɗe ba sai kawai ya fara ainihin ruɓewa, sai zama dole ne sanadiyar ajalinta. Kaga aina mata kunu wala kuntum fi burujin Yanzu duk wata kariya za ta mata, amma tun daga abin da kaddara zai kashe ta, shi da ajalinta.
yudrikumul mushayyadatin.
Allah za mu cika da kyau da imani. Sai Allah ya ce wa in tusibun hasanatun ku munafikai da kafarai, idan kyakkyawan lamari ya same su, suka samu amfanin gona, ko ka samu haihuwa, ko ka samu ciniki a kasuwa, ya qulu hadhihi min indallah, ya ce wannan daga wajen Allah yake, Allah ne ba mu. Wa in tusibum sayyi'atun, amma idan mummunan lamari ya same su, ila ka samu ciwace ciwace ko asarar amfanin gona ko asarar dukiya, ya qulu hadhihi min indik, ce wannan Muhammadu ya ja mana. Kun gane karatun? Muhammadu ne ya ja mana dan yana zagin allolinmu.
Oh, na.
Kun gane karatun? Wai zagin allolinsu da yake ya saki bala'o'i. Kamar yanzu ne masu ce ai wai malamai masu wa'azin sunna suka jawo dan ana zagin waliyyi. Ko ka shi shawa? To da Allah tunda mun yi karatu nan, wani wali ke zama taɓa zaga? Ka taɓa ji kai? Na'am. To ma waliyin shi waliyin wa ma ce ma waliyi ne? Misali manzo Allah da ya manzo Allah da ko? Wa ya faɗi? Muhammadu Rasulullah. Annabi Hudu annabi Allah ne, in ji wa? Wa ila adin akhahum huda. Annabi Shu'aib annabi Allah ne, in ji wa? Wa ila madina akhahum Shu'aiba. Haka dai annabawan Allah suke. Sai na Abubakar sahabi manzon Allah ne, in ji wa? In ji manzon Allah. To wai shi waliyin naka wa ce waliyi ne? Abin tambaya kenan. Allah ne ya ce ma waliyi ne, ko manzon Allah ne ya ce ma haka, ko shine da kanshi kawai ya ce ma shi waliyi ne? Jama'a yanzu kai gobe sai zo nan sai ce jama'a ku saurara, ni ne gwamnan Katsina. Sai ku yadda? Dai ku ne sarki mahaukata? Da dai aka zaɓe dai kaga ba za ta takara ba. Ko? Kuma an san da suka za aka zaɓe su don da suka haɗi. Ka ji suna na ciki? A sai yanzu kawai gobe sai cewa ni gwamnan Katsina ne, kai sai ka yadda. Kaga akwai rashin hankali tare da kai. To haka abin nan yake. Allah shi da mushi na addini. Allah ya ce qul kullu min indallah. Ka ce musu da kyakkyawa da mummuna duk kaddarawa ne daga Allah subhanahu wataala. Ba abin zai faruwa sai da dan Allah. Fama li haula alqaumin la yakaduna yafqahuna haditha. Me yasa mutanen nan ne ba su iya bayani? A ka'idan kafirai kullum in suka ba kyau sai su dangana wa annabawan Allah. Mutanen ne Musa ya suka ce? Na'am. Suratul Arafi. Ku tuna mana. Ina ba ita bace ba. Fa idza ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa Da ina kuke?
man ma'ahu.
Duk kun bacci? In suka abu mai kyau ce wannan namu ne.
Amma da an samu matsala ya ɗayyaru bi Musa, sai su canfa da Musa, sai shi jawo bala'i. Kullum wanda bai kan daidai shi a wajensa, wanda ke kan daidai ke jawo bala'i. Allah ya sauwaƙe. Sai Allah ce ka karanta ma asabaka.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk kyakkyawan abin da ya same ka daga wajen Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk mummunan da ya same ka daga wajen ka ne. Wa arsalnaka lin-nasi rasula. Mu aiko ka ka zamanto manzo ga mutane. Wa kafa billahi shahida. Allah ya sa ya zamanto shaida. In baka san Qur'ani sosai ba sai ka rikice da wannan. Yanzu da aka ce ba kul kullum min indillahi, da mai kyau da mara kyau duk daga wajen Allah ne. Sai kuma aka ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
من الله.
In ka ga kyakkyawa daga wajen Allah ne, kai dan mutum. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Abin da zaka kuma mummuna kai ka jawo. To ya za a yi wannan karatun da wancan daɗe ne? Na'am, kun shiru. Bambanci ko? Me bambancin? Ba bambanci. Shi sa ko kai ne waye a larabci, Ƙur'ani sai ka zo na gaban masu shi. Can ce ma ake yi duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah. Mai kyau mara kyau bai isa ya faru sai da izinin Allah. Nan wani kuma ce ma ake kyakkyawan ne saka daga Allah ne. Yawancin mummunan da ke faruwa muke jawo su. Kaga da karatun ko? Wa ya kaddara? Jawowa wa mu. Kana da karatun kuwa? Shi Allah ya kaddara amma muke jawo shi. Ta yaya? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat wa ya'fu an kathir.
أيديكم ويعفو عن كثير.
Yawancin musibatu ke faruwa ko ke jawowa domin sabawa Allah da ke yi. Yau domin Allah na yafe da yawa. Annabawan da suka gabata mutum ɗaya zai zina a gari a kibar da garin.
Ƙwarai.
Mutum mutane nawa ke zina?
الله أعلم.
An kibar da garin? Dan me yasa ba kibar da garin ba? Yafewar Allah subhanahu wa ta'ala ne. So yawancin musibu laifuka ke jawo su. Shine wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika.
من نفسك.
Sai Allah ce wa arsalnaka lin-nasi rasula.
بصيرا.
Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka aiko ka mun to manzo ga dukkan mutane gabaki da. Wa kafa billahi shaida, ko mutane sun yadda ko ba su yadda ba, ni Allah na isa shaida cewa kai manzon Allah ne.
الله عليه وسلم.
Duk wanda Allah ya mai shaida na buƙatar shaida wani kuma? Na'am. Qul ayyu shay'in akbaru shahada shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran li'unzirakum bi wa man balagha.
قل الله شهيد. لأنذركم ومن بلغ.
In ji amin. Ka ce mai mafi girman shaida Allah ne. Shi na Allah ce man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda bi manzon Allah tabbas ya bi Allah. Duk wanda bi manzon Allah tabbas ya bi Allah, dan manzon Allah ne ya turo shi. Wa ke da aljanna?
الله.
To shi yasa ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi manzon. Domin kayan annabi na Allah ne. Na?
نعم.
Kayan Allah ba?
Tashi ne.
Yawwa. Kayan annabi na Allah ne, amma kayan Allah na Allah ne. Wa ke da sammai?
Allah.
Na annabi ne? Wa ke da rana?
Allah.
Na annabi ne? Ƙasa fa?
Ta Allah ce.
Na annabi ne? Aljanna wa? Wuta wa? Ka gani? Ta kayan Allah ne. Amma idan ka bi annabi to sai ka shiga ainihin cikin aljannar Allah. Shine man yuti rasula faqad ata Allah.
قد أطاع الله.
Wa man tawalla, duk wanda ya juya baya bai bi manzon Allah ba, fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ba mu aiko ka ka zamanto mai tsaro akan su ba ya Rasulullah. Na kai da sako ne. Ka dinga bi gida kana leƙawa, wa ke bin Allah, wa bai bin Allah, ba mu saka wannan ba. Muna kallon kowa. Inna rabbaka labil mirsad.
لبالمرصاد.
Da wanda ke yi dan Allah, da wanda bai yi dan Allah, duk muna sanar da kowa. Allah na nan madakata da jiran kowa. Allah samu cika da kyau da imani.
Amin.
Za mu za ka insha Allah ta'ala da yadda Allah, idan Allah kai mu gobe kuma sai mu ci gaba. Kafin ansa tambayoyi,
Na saka alkhairi.